Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Amina ta gyara zama ta kalle su dukkaninsu ta ce, batun aurawa Z Iman fa bai taso ba, na rantse muku da Allah zai iya kashe Iman in dai aka ce an aura masa ita. Wannan zafin zuciyar ta tsaf zai hallaka ta wallahi. Kun ga kenan ya garin neman gira za mu rasa idanu. Ya wuce duk inda kuke tunaninsa, gwara ku canja shawara, amma kuma in kun shirya rabuwa da Iman ɗin ne to bismillah. Amina ta faɗa tana ɗage kafaɗa alamun ko a jikinta. Tabbas maganar Amina gaskiya ce. Yaya, mu fara galaba a kansa da halayyarsa tukunna kafin mu kai ga aura masa ita ɗin. Yanzu mu bar batu akan kawar da shi, mu koma batu akan mu jawo shi jikinmu ya shaƙu da mu. Wannan zafin kan nasa ya ajiye shi ta yadda muna bashi umarni zai kaga, sai mu yi amfani da damar mu mu aura masa Iman ɗin. Amina ta ce, ina bayan maganar ka yaya Bala, nima abin da ya ce shi ya kamata a yi a yanzu. Ajiyar zuciya Uncle Sani ya ce, shikenan a yi hakan, za mu canja masa taku yanzu, kowa ya ɓoye tsanar da ke ransa. Ke kuma Iman ki san yadda za ki yi ki cusa kanki gare shi. Zan baki wasu turarurruka ki dinga amfani da su in za inda yake, ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Haka suka gama tattaunawar su kafin kowa ya watse ya kama gabansa. Hankalin Umma ya tashi sosai na rashin dawowar Ibtisam, gashi har magariba ta yi. Waya ta ɗauka da take caji ta kira nambar mahaifiyar, ta buga ɗaya aka ɗauka tare da sallama. Bayan sun gaisa ne Umma take cewa, Dada, Ibtisam anan za ta kwana ne? Daga can ɓangaren Dada ta ce, Ibtisam kuma ai bata zo gidan nan ba. Dam gaban Umma ya yanke ya faɗi, murya na rawa ta ce, Dada, tun kafin azahar fa na aiko ta kawo miki dambun nama. Sai na ce mata in dare yayi ta kwana a wajen ki, to na ga bata kira ni ba har yanzu, na kira wayar ta kuma a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko Ibtisam ba ta zo gidan nan ba Halisa. Dare to ina ta je? Umma ta faɗa a gigice tana shirin sakin kuka. Kin ga, kwantar da hankalinki Halisa, ki ƙara kiran wayarta da ta ƙawayenta da kuma 'yan uwanta ko ta je can. Dada, Ibtisam ba ta zuwa ko ina sai ta faɗa min. Ajiyar zuciya da ita ma ta yi, ta tsorata da lamarin, amma sai ta danne don gudun tashin hankalin Halisa. Yasa ta ce, bakin ci wayarta a kashe ba, watakila rashin caji ya saka bata kira ki ba, ki nutsu ki yi tunani. Dada ta faɗa tana kashe wayarta don ta fara jiyo sautin kukan Halisan. Shigowar Abba ɓangaren nata da sallama ya sa ta nufe shi, cikin kuka take faɗin, Ifti har yanzu bata dawo ba. Na kira Dada ta ce bata je can ba, ta faɗa a ruɗe tana nuna masa hanyar ƙofa. Halisa, nutsu ki yi min bayani, ina Ibtisam ɗin? Zauna ki yi min bayani, ya faɗa yana riƙe hannunta yana zaunar da ita akan kujera. Tun kafin azahar na aike ta gidan Dada, har yanzu bata dawo ba. Na tambayi Dada ta ce min bata je ma gaba ɗaya. Umma ta faɗa a gigice cikin kuka. Jin Abba yayi kafin ya ce, kuma bata je gidan ƴan uwanta ko ƙawayenta ba? Inda za ta je za ta sanar da ni. Ba ta zuwa ko ina ba tare da izini na ba. Shikenan, kwantar da hankalinki, bari na kira ƴan uwanta mu ji ko ta je, ki daina kuka. Dan share hawayen. Share hawayenta ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Abba da yaran gidan kaf, amma babu wanda ya ce ya ga Ibtisam ma balle ta je gidansa. Zuwa lokacin shi kanshi Abba ya tsorata, amma sai ya ɓoye. Baya son ya nuna ya sake karyawa Halisa zuciya. Kaji bata je ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Ibtisam take? Ina ta shiga? Ya Allah ka bayyana min wannan baiwa taka cikin ƙoshin lafiya, ta faɗa tana kuka mai tsuma zuciya. Jidda da Jafar ma kuka suke sosai ganin umman su na kuka, gashi kuma ana cewa ba a ga Ibtisam ba. Ku daina kuka, yanzu zan je na duba ko Allah ya saka mu ganta. Abba ya faɗa yana miƙewa ya fice daga falon nata. A cikin daren nan duk inda ake tunanin za a ga Ibtisam ba a ganta ba. Hankali ya tashi sosai, kawai sai aka kaddara an yi kidnapping ɗinta ne. Karfe 10 na dare Abba ya dawo gidan ya tarar da su a babban falo sun yi jugum-jugum, sai da ya samu waje ya zauna kafin ya ce, duk inda muke tunanin za mu ga Maryam ba mu ganta ba, gashi dare yayi, balle mu je gidajen rediyo mu ba da cigiyarta, sai dai gobe in Allah ya kai mu. Abba ya faɗa a sanyaye. Shiru falon yayi, babu abin da kake ji sai sautin kukan Umma da Jidda. Ki daina kuka Halisa, za a ganta insha Allah. Mama ta faɗa tana kallon Umma da tausayawa, duk da ba ta son Ibtisam amma ta ji babu daɗi, tana kuka tana kuma tausayawa Umma. Yaran Abba ya kalla ya ce, ku tashi ku je ku kwanta, dare yayi. Jidda, ki bar wannan kukan haka, addu'a zaki taya ta da ita. Dukkan su suka miƙe, kowa ya shiga ɓangaren mahaifiyarsa. Mama da Abba suka dinka rarrashin Umma suna bata baki har ta tsaida kuka ta miƙe ta shiga ɓangaren ta. Washe gari.
A can garin Kaduna kuwa, Ifti a kwance a cikin wani katon bedroom mai kyau tana bacci a hankali. Har lokacin hodar da aka watsa mata bata sake ta ba, bacci kawai take. Wizi yana zaune a falo yana canja channel ɗin TV, ya ji karar buɗe gate. Da sauri ya miƙe ya leƙa, ganin wanda ya shigo ya saka ya buɗe ƙofar ya fita da sauri. Sai da Zaid ɗin ya yi fakin motar kana ya fito ya kalli Wizi. Ya ce, "I hope komai normal, mai gida." "Ina fa normal, yarinyar tun jiya take bacci har yanzu bata farka ba," Wizi ya faɗa a ɗan tsorace yana kallon Zaid. Gaba yayi, Wizi ya bi shi a baya kafin ya ce, "Ba wani abu ba ne ba, jininta ba shi da ƙarfi sosai," ya faɗa yana nufar saman da ke steps ɗinsa suka makale a falon. Wizi yana bayansa yana nuna masa ba komai. Hannunsa ya sa ya riƙe da jakar Z ɗin suka ƙarasa ƙofar ɗakin da yake mallakin Z. Har ya riƙe handle ɗin ƙofar zai shiga, ya juyo ya kalli Wizi ya ce, "A wani ɗaki take?" Da hannu ya nuna masa wanda take ɗan wanda yake ɗan nesa da nasa kaɗan. Bai ce komai ba, kawai ya shiga ɗakin. Wizi ya take masa baya, jakar ya ajiye kafin ya juya ya fita, shi kuma ya faɗa banɗaki. A hankali take buɗe idonta da suka yi mata wani irin nauyin gaske. Biyu biyu take gani, hakan ya sa ta kasa tantance a inda take. Ta yi saurin rintsa idonta, buɗe shi a hankali ta fara sosai har idon ya buɗe tar. Da sauri ta miƙe zaune tare da dafe kanta saboda nauyin da ya yi mata. Wani irin ciwo dukkanin jikinta yake mata, wuyanta ya sage sosai kamar wacce ta ɗauki buhun gero a kai. A hankali take nuna abin da ya faru. Da sauri ta duro daga kan gadon tana miƙewa tsaye, ta saki wata irin ƙara saboda yadda ƙafarta ta yi wani irin tsami take ji kamar ana soka mata kibiyoyi a ciki. Da sauri ta koma ta zauna tana rintsa ido saboda zafin da ƙafar ta take mata. Zed da ya fito daga wanka ya juyo ƙarar, bai yi wani gaggawar zuwa ba sai da ya shirya tsaf sannan ya fito daga ɗakin. Ya leƙa ƙasa ta wata taga ya ce, "Wizi, Wizi." Wizi na jin haka ya miƙe ya hau saman da sauri yana amsawa, "Waccan yarinyar ta tashi, na ji ihunta. Ina matar da take abinci a nan?" "Tana ƙasa, mai gida." "Oke, ina kayan nan?" "Suna ɗakin ka." Bai ce komai ba ya juya kawai ta koma ɗakin, shi kuma Wizi ya koma ƙasa. Ibtisam kuwa da ƙyar ta samu ta miƙe, ta ji sa'a ƙafar tata ta daina mata zafi. Ta buɗe ƙofar da take tunanin ban ɗaki ne dan a matse take ta farka. Ta jima sosai a ban ɗakin kafin ta fito kamar yadda ta shiga, sai da ta wanke bakinta da sabon brush ɗin da ta gani. Dawowa ta yi ta zauna ta buga uban tagumi tana tunani a ina take. Sai kawai ta miƙe ta buɗe ƙofar ta fito daga ɗakin. Falo ta gani mai kyau madaidaici wanda aka zuba masa kaya masu kyau da ɗaukar hankali. Kalla take sosai tana so ta ga ko ta san gidan, amma babu alamun haka. "A ina nake? Su waye suka kawo ni nan? Dan Allah ku yi haƙuri ku zo ku mayar da ni gidanmu," ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Wizi da ta jiyo ya hauro saman, fuskarsa a tamke, ya kalle ta, ma shi take kallo dan ta gane shi waɗanda suka zuba mata fauda ɗin. "Dan Allah ina ne nan? Me na yi maka ka ɗauko ni?" ta tambaye shi tana kuka sosai. "Dalla malama, rufe mutane baki, ba a yi mana ihu a gidan nan, kin ji ko?" ya faɗa a fusace ina zaro mata jajayen idanunsa. Shiru ta yi, jikinta na rawa dan ta tsorata da shi sosai, a tunaninta ma masu garkuwa da mutane ne. "In kina da dama ki tashi ki je ki sallah dan yau ba Juma'a bace, Asabar ce. Asabar ɗin ma azahar ta yi, kin ga kenan ana bin ki salloli da yawa." Yana gama faɗa mata haka ya juya ya sauka da bai sake kallon inda take ba. Da sauri ta miƙe ta koma ɗakin tana salati, sai da ta yi wanka sannan ta yi alwala ta fito ta tayar da sallar azahar ɗin jiya. Tana yi tana kuka har ta idar duka, ta yi addu'a sosai kafin ta koma jikin gado ta takure, kanta na mata ciwo. Buɗe ƙofar da aka yi ya saka ta ta zabura ta kalli ƙofar. Ta ajiye idanunta akan Wizi ne ya shigo hannunsa ɗauke da tray na abinci, ya ajiye mata ya ce, "Ga abinci nan," ya faɗa yana niyyar juya duk da tana jin yunwa, amma hakan bai hana ta ce, "Ba na ci ba tunda ba za ka faɗa min kai waye ba, ba kuma za ka faɗa min abin da na yi maka har ka kawo ni nan ba. Ka kwashe abincinka, ba na ci," ta ƙarashe faɗa a tsawace tana cike da rashin kunya. Juyowa ya kalle ta ya taɓe baki ya ce, "Oho, yunwa ai ba ƙanwar uwa ba ce, haka ba ƙanwar uba ba, balle ta tausaya miki." Yana gama faɗar hakan ya buɗe ƙofar ya yi ficewarsa. Komawa ta yi ta jingina da gadon, cikinta na wani irin murɗawa saboda yunwar da take ji. Sake buɗe ƙofar aka yi, ya sake shigowa ya cilla mata wata leda ya ce, "Ga riga na ki canja." Yana faɗar hakan nan ma ya rufe ɗakin. Hannunta ta saka ta buɗe plate ɗin da yake gabanta, doya da ƙwai ne da soup a kan plate ɗin, wani ta buɗe shi kuma chips ne da ketchup, sai wani ɗan ƙaramin flask ɗin tea da kuma kayan shayi. Tea ɗin kawai ta haɗa ta sha, shi ma black babu komai. Ta tura kayan ta.
Ta ci gaba da kukanta. Tana zaune a wajen har aka yi la'asar. Zuwa lokacin ciwon kan nata ya ƙaru, ga jikinta da yake mata ciwo kamar duk ya sage, kamar wacce ta yi wani aiki mai yawa. A zaune ta yi sallar la'asar, bayan ta idar ta kwanta a wajen tana sauke numfashi, ga wani zazzaɓi da yake neman kama ta. Wizi ne ya leƙo ya ganta kafin ya koma ya tarar da Zaid ya zauna yana danna waya. Ya ce, "Mai gida, yarinyar can fa bata da lafiya." Shiru ya bai amsa ba, sai daga baya ya ce, "Ciwon jiki daman zai dame ta da kuma ciwon kai. Ka je ka samu magani ka bata." Maganin ya ɗauka ya buɗe ɗakin da Ibtisam take. "Ke tashi, ga magani nan ki sha," ya faɗa yana cillo mata inda take, ya koma inda ya fito. Jikinta na rawa ta ɓalla maganin ta sha ta koma ta kwanta. A hankali take jin ciwon kan yana raguwa har ta samu ya sauka. Sai jikinta da babu daɗi kawai, yunwa take ji sosai, amma ta yi alkawarin ba za ta ci abincin ba sai ta ji dalilin sato ta da aka yi. A haka ta daure har isha bata ci komai ba, sai dai ta miƙe ta yi sallah ta koma ta kwanta. Tana kwancen Zaid ya shigo ɗakin, hannunsa riƙe da leda mai ɗan girma. Da sauri ta miƙe zaune tana zaro ido waje tana kallon Zaid da fuskar nan take kamar hadari, babu alamun ɗigon fara'a tare da ita. Ya ajiye kayan ya kalli abincin da aka shigo mata da shi. Tana dare duka ina nan bata taɓa komai daga ciki ba. Ɗago ido yayi suka haɗa ido, ta yi saurin kawar da kanta, jikinta ya fara wani irin rawa kamar an jona mata wutar lantarki. Tsoro da fargaba da tashin hankali suka tarar mata a lokaci guda. Dariya ta bawa Zaid ganin yadda ta tsorata kamar ba ita ce ta yi masa rashin kunya ba, amma sai ya sake tamke fuska ya zaro mata ido ya ce, "Welcome, yau ga ki a hannun ɗan iska ɗan shaye-shaye mai lalata yaran mutane," ya faɗa a hankali yana kallon ta tare da nufo inda take cikin ɗaurewar fuska. Duk taku ɗaya da yake yi zuwa inda take ji yake yi kamar saukar masa da tsanarta ake yi a zuciyarsa. Jikin Ibtisam ya fara rawa, ta zaro ido waje, sai yanzu ta gano inda ta san shi. Hankalinta ya tashi, ta makale a jikin gado ta ce, "Dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri ka yafe min, ban san kai da gaske ɗan iskan ba ne, da ban faɗa ba." Sake ware manyan idonsa ya yi jin abin da ta ce, ya kalle ta ya yi kwafa yana sake matsawa inda take a hankali. "Me za ka yi min to?" Ta tambaya tana kuka tare da toshe bakinta. Banza ya yi mata bai amsa ba, sai tsayawa cak da ya yi kawai yana kallon ta cikin tsana da irin jin haushi. "Wayyo Allah, dan Allah kar ka min komai, na roƙe ka," ta faɗa cikin ihu tana sake makalewa a bango. Hannu biyu ya saka ya dafe kunnensa ya ce, "Shh," ya faɗa da ƙarfi yana rintsa idonsa. Hannu ya saka ya toshe bakinta, tana girgiza kai tana ci gaba da zubar da hawaye. "Ban ɗauka zaki ba da haƙuri haka da wuri ba, ai na ɗauka ba za ki ji tsoron ɗan iska ɗan shaye-shaye ba," ya faɗa yana ci gaba da nufota. "Ka yi haƙuri dan Allah kar ka min komai kaji." Da ɗan limshe ido yayi ya buɗe ya ce, "Ba abin da zan miki, kawai ke ma zan mayar da ke ‘yar iska ne." Hannu ta ɗora aka ta zaro ido waje ta ce, "Dan matsayin annabi ka yi haƙuri, wallahi ni ba ‘yar iska ba ce, ni kuma kin ga ɗan iska ne, don haka daga yau ki fara lissafa kanki a matsayin karuwa, don ba za ki bar gidan nan ba sai na mayar da ke karuwa mai lasisi," ya faɗa da tsawa. Ɓacin ransa yana ƙara ƙaruwa, tsanarta kuwa kamar zuba masa ita ake yi a zuciyarsa, ji yake kamar ya shaƙe ta ta bar duniya. Cikin tsoro da tashin hankali da fargaba ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, kuma wallahi ina da ciwon HIV, kar na goga maka," ta faɗa tana masa wani irin kallo mai nuni da za ka yi wa kanka. Duk abin da ɓacin ran da yake ciki sai da yi murmushin gefen baki ya kalle ta ganin wai shi za ta yi wa wayo. Ɗage gira ɗaya sama yana kallon ta tare da taɓe baki ya ce, "Kar ki damu, ke kina da HIV, ni kuma ina da condom, so ba wani abin ɗaga hankali ba ne," ya faɗa yana nufar ta gadan-gadan. Ganin yadda ya nufo ta ya saka ta saki wata gigitacciyar ƙara. "Shut up," ya faɗa a firgice yana dafe kansa da kuka hannayensa saboda ƙarar da ta yi ba ƙaramin shigar masa kai ta yi ba. Ɗan yatsa ya sa ya ɗaga mata ya karkaɗa shi alamun a'a yana runtse idonsa. Tsawar da ya yi mata ita ce ta firgita ta, ta sake ruɗewa ta maƙale a jikin ɗakin. Jikinta na wani irin rawa, juya ya yi ya fita daga ɗakin yana wani irin dafe kai, jiri yana ɗaukarsa kamar zai kifa. Yana harɗe tafiya, ɗaki ya shiga ya faɗa kan gado yana wani irin juyi, kansa na barazanar barin gaggan jikinsa. Lokaci ɗaya jikinsa ya fara wani irin rawa, hatta katifar da yake kai motsawa take saboda yadda jikinsa yake yi. "Mai gida," Wizi ya faɗa a lokacin da yake shigowa ɗaki da gudun gaske. "Mai gida, lafiya?" Da hannu yake nuna masa jakarsa da ya zo da ita. Da sauri ya nufi inda yake masa nunin, ya ɗauko jakar ya kawo masa kusa da shi.
Da hannu ya yi masa alama da ya buɗe jakar. Hannu na rawa a buɗe Zaid ya tura hannunsa ciki ya kwaso maganinsa. Karɓa Wizi ya yi ya ɓalla masa ya bashi, ya zuba a baki ya bashi ruwa. Da ƙyar ya haɗiɗiye yana limshe ido, bacci ya ɗauke shi. A fusace Wizi ya miƙe ya nufi ɗakin da Ibtisam, ya banka ƙofar rai a ɓace tana takure a inda take. Har lokacin jikinta bai bar rawa ba. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "In kika kuma yi mana ƙara ko ihu a gidan nan sai na kashe ki har lahira. An faɗa miki nan gidan damba ne ko kuma kulob da zaki zo kina cika mana kunne da ihu? Ki shiga hankalinki wallahi, ki kula da duk abin da zaki yi, kamar yadda kashe kiyashi haka zan kashe ki, shashasha mara hankali," ya faɗa yana jan ƙofar da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace ni Maryam. Na jawo wa kaina bala'in da ban san ƙarshen sa ba. Ya Allah, ina roƙonka ka kuɓutar da ni daga hannun waɗannan mutanen. Ya Allah, kada ka ba su ikon cin galaba a kaina. Ta ƙarasa faɗa cikin kuka mai sauti. Sai da ta yi kukanta san ranta kafin ta koma sauke ajiyar zuciya. Ga yunwar da take ɗawainiya da ita, amma ta kasa cin abinci saboda rashin kwanciyar hankalin da take ciki. Tana zaune tana saƙa da warwara har bacci ya ɗauke ta. Tun ƙarfe 4 na asuba ta farka saboda yunwar da take ji. Dole ta tashi ta wanke bakinta ta dawo ta fara cin abincin da aka kawo mata a daren. Kamar za a ƙwace mata abincin haka take ci, sai da ta kusa cinyewa sannan ta sha ruwa ta koma gefe ta zauna. Cikinta na wani irin ƙullewa. Tana zaune har aka yi kiran sallah a salatu. Ta miƙe ta ɗauro alwala ta dawo ta tayar da raka'atanul fajr. Bata jima da idarwa ba aka tayar da sallah a masallacin da take jiyowa ta bi jami'i. Tun da ta idar da sallar take ta ɗora kukanta daga inda ta tsaya. Babu wanda yake hangowa a idanta sai ummanta. Kowa yake mata aiki yanzu oho. Sai ta sake fashewa da kuka. Gari ya fara haske tana zaune a inda take kamar wacce aka tsikara da allura. Ta miƙe ta yaye labulen da yake ɗakin. Aka yi sa'a kuwa tagar da take ɗakin ana hango harabar gidan. Kallon harabar gidan take, babu kowa sai motocin da suke ajiye a wajen, sai sautin tsuntsaye da suke tashi a hankali. Da azama ta juya ta nufi ƙofa, da sauri ta buɗe ta fito falon. Nan ma babu kowa sai duhu, amma kana ganin gabanka sai dai ba sosai ba. A hankali take tafiya har ta zo step ɗin ta fara sauka a hankali har ta sauka falon da yake ƙasa. Kallon kallo take tana tunanin wace ƙofar za ta buɗe ta sada ta da harabar gida wacce take kallon ta kawai ta tunkara. Ta murɗa lock ɗin ya ba da sautin ƙut. Ta murɗa handle ɗin ta buɗe ƙofar. Wani farin ciki ne ya ratsa ta ganin ƙofar a buɗe. Ai da sauri ta sauka daga step ɗin da ke ƙofar falon ta fita harabar gidan tare da nufar gate ɗin gadan-gadan, don burin ta a lokacin bai wuce ta bar gidan ba. Har ta ƙarasa gate ɗin babu motsin kowa a gidan sai ita kaɗai. Hakan ya sake bata ƙarfin gwiwa ta isa inda gate ɗin yake. A hankali take kai hannunta ga lock ɗin jikin gate ɗin kamar mai jin tsoron wani abu a jikin gate ɗin. Tana ɗora hannunta da niyyar buɗewa ta ji an yi sama da ita, an cillar da ita can gefe kamar an cillar da kayan wanki. Kanta ya bugu a bayan mota. Wash ta furta don ta bugu sosai. Ga wani irin zirr da take ji daga ƙafafuwanta. Hannunta ta kalla da yayi sanyi yana wani irin kamar ba a jikinta yake ba. Zaid yana tsaye a jikin window, hannunsa riƙe da kwaf, yana kurɓar kofi yana kallon ta. Ganin yadda shokin ɗin jikin ƙofar ya wance kalar da ita gefe ya saka shi wani ɗan murmushi. Hakan ya saka ya saki fuska, duk da bai yi murmushin ba amma fuskarsa ta saki. Ajiye kwaf ɗin yayi kana ya fito daga ɗakin ya sauko ƙasa. Ibtisam kuwa tana nan kwance, jikinta yayi wani irin sanyi, ba ta da kuzarin da za ta iya miƙewa. Ba tare da tsammani ba ta ji saukar maruka lokaci ɗaya a fuskarta. Kiki cewa ta yi za ta saki ihu ya saka ƙafa ya take mata baki yana zaro mata idanuwansa. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba ganin ya yi mata tsayi sosai, gashi babu abin da take gani sai hasken idanuwansa. Ya zaro su yana mata kallon gargaɗi. Ɗauke ƙafarsa ya yi daga kan bakinta ya tsuguna kusa da ita yana kallon fuskarta da shatin marukan suka fito raɗau a farar fatar ta ya ce, "Kina tunanin za ki iya barin gidan nan? Ki ma ajiye wannan tunanin tun kafin dare ya yi miki. Dan kin shigo kenan, in ma za ki fita yadda kika shigo ba tare da kin sani ba haka za ki fita." Abin da ya gaya mata kenan ya miƙe tsaye yana ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Kawar da kai ta yi daga kallonsa, ganin daga shi sai gajeren wando wanda ko gwiwa bai zo ba, sai farar vest wacce ta kama masa jiki sosai. Hannunta ya damƙa ya jawo ta da ƙarfin tsiya ta miƙe tsaye tana layi kamar wacce ta sha wani abu da zai saka ta maye. Ganin yanayin da take ya saka kawai ya saki hannun nata ta koma da baya ta faɗi ba tare da shirya wa hakan ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta furta tana rintsa ido don Bugunta ya bugu sosai. Banzan kallo ya watsa mata tare da jan dogon tsaki ya ce, "Na ba sakan 30 ki tabbatar kin shigo cikin gidan nan." Ya juya yana tafiyar izza ba tare da ya sake kallonta ya koma cikin gidan. Da ƙyar ta samu ta miƙe tsaye tana dafe bayanta don ta bugu iya buguwa. Daurewa kawai ta yi tana tafiya. A haka ta koma falon ta baje akan kujera tana kuka mara sauti. Wizi da ya fito daga ɗakin da yake matsayin nasa ya ganta a kwance tana kuka, shi ma ya tamke fuska ya ce, "Ke tashi ki koma inda kika fito, kar na sake ganin ki a ƙasan nan." Ya faɗa cikin faɗa kamar zai zo ya dake ta. Haka ta lallaɓa ta miƙe ta koma saman ta zube a ɗakin. Bata san adadin lokacin da take a kwance ba akan tiles ɗin ɗakin ba, sai buɗe ƙofar da aka yi ne ya saka ta miƙe da ƙyar tana kallon mai shigowa. Zaid ne ya shigo ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya yana taunar cingom yana wani irin shan ƙamshi kamar mace. Ledar da ya shigo da ita jiya ya kalla tana nan da alama yadda ya ajiye ta ba a taɓa ba. Ɗaukar ledar yayi ya ƙarasa inda take ya jefa mata a fuska cikin muryarsa da take a taushashe ya ce, "Duk wani abu da mace za ta nema akwai shi a ciki." Ya faɗa yana niyyar juyawa ya fita. Dan Allah, dan annabin rahama, dan darajar iyayenka malam, ka sallame ni na tafi gida. Na yi maka alƙawarin ba zan sake yi wa wani rashin kunya ba balle kai. Tsabar kuka muryarta ta rasa shi kaɗan ake ji, a haka take roƙonsa gida. Kina so ki koma gida ne? Da sauri ta ɗaga masa kai dan yadda ta ji yayi maganar a hankali ta ɗauka ya haƙura. Good, get ready to be my prostitute. Ni kuma na yi miki alkawarin komawa gida har da tsarabar bebi ma, ya faɗa yana kallon fuskarta da ta yi ja tare da ɗage girar sama yana sake haɗe rai. Ka yi haƙuri, na faɗa maka wallahi ni ba 'yar iska ba ce, ban taɓa iskanci ba, ban sanya ake yi ba, ka yi haƙuri kar ka lalata min rayuwa. Sai da ya kalle ta ya taɓe baki, tsanarta tana sake huda tsokarsa ya ce, "Don't worry, duka zan koya miki, ko kin manta ni ɗan iska ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, kai ma ba shi ba ne, ka yi haƙuri." Ɗan rintse ido yayi, bai cika son doguwar magana ba, ya buɗe idonsa ya ce, "Kar ki ga jiya na ƙyale ki, ki ɗauka ko zan ƙyale ki ɗin ne gaba ɗaya. You have to know. Inda muradin na mayar da ki yar iska na rana ɗaya ne, ba za ki kwana 2 a gidan nan ba ba tare da na aikata hakan ba. But ni karuwa nake so ki koma yar iska kamata, kin ga mun yi 50-50 ni da ke the same." Ta buɗe baki za ta yi magana ya yi saurin ɗaga mata hannu ya buɗe ƙofar ya fice daga ɗakin. Koma ta yi ta kwanta a wajen tana ci gaba da goge hawaye tun tana tunani har bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai ƙarfe 10 na safe, jikinta duk ya yi tsami, haka ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka ta fito tana kallon kayan da ya bata. Mamaki take ganin hatta undies akwai kuma size ɗinta, sai ta ji tsoron ko dai sun gama kalle ta ne lokacin da suka kawo ta gidan. Haka take shiryawa cikin sanyin jiki da tunanin har ta gama shiryawa tsaf ta mayar da sauran cikin ledar. Wani tunani ne ya ɗarsu a ranta jin ƙarar TV da ta jiyo a falon, ta miƙe da ƙyar hannunta yana bayanta saboda mugun ciwo da yake mata, ta buɗe ƙofar ta fito. Yana zaune akan ɗaya daga cikin kujerun yana danna laptop, da alama aiki yake mai mahimmanci dan gaba ɗaya hankalinsa na kan sikirin ɗin laptop ɗin. Akan kafet ta zube gwiwoyinta ta miƙe tare da haɗe hannayenta alamun roƙo ta ce, "Bawan Allah, ban san ka ba sai a ranar da muka haɗu, ban taɓa ganin ka ba sai a ranar da abin ya faru. Na roƙe ka dan darajar sunayen Allah kyawawa, ka yi haƙuri ka bar ni na tafi gida. Ni nake yi wa ummata aiki, ƙanwata kuma tana da sikila, ni ce nake komai a gidan. Dan Allah ka yi haƙuri ka yi min kowane irin hukunci ne in dai za ka bar ni na tafi, amma ban da hukuncin da kake faɗa." Ta ƙara faɗa hawaye na saukowa daga idonta kamar bai san Allah ya halicci wata halitta a wajen ba. Ya ci gaba da aikinsa yana yi yana jotin a takarda, bai ko kalle ta ba balle ya amsa mata. "Dan Allah in kana ƙaunar iyayenka," ta sake faɗin jin ta yayi shiru. Nan ma bai kalle ta ba, ya ci gaba da aikinsa kamar ma bai san abin da take yi ba. Ganin hakan ya saka ta zauna ta cusa kanta cikin gwiwoyinta tana kuka mara sauti. Ci gaba da aikinsa yayi har ya kammala ya rufe laptop ɗin ya ɗauka tare da miƙewa yana shirin barin wajen. Da sauri ta ɗago ta watsa masa wani banzan kallo ta ce, "Anya kai musulmi ne kuwa? Danshin imani da tausayi a tare da kai ba, duk yadda aka yi baka san Allah ba. Na haɗa ka da Allah, na haɗa ka da annabin rahama, na haɗa ka da iyayenka, amma ka yi buris da ni. To kai duk abin da za ka yi kuma ba za ka taɓa cimma burinka a kaina ba, saboda Allah ba zai baka ikon keta min haddi ba, dan ni ba 'yar iska ba ce irin ka. Miƙewa tsaye ta yi ta ci gaba da faɗin, "Na faɗa ɗan iska ɗin ne kai, ɗan shaye-shaye wanda bai san darajar Allah da annabi ba." Tsaki ya ja ya bar ni a nan, kar ka sallame ni har a tashi alƙiyama. In ma ka tashi yi min hukuncin ka kashe ni, kar ka bar ni da rai.
Aikin banza aikin ai bata kai da ƙarasawa ba, bakin ya rufe gam, kwakwalwarta ta ɗauka ɗib, ta daina gane fari da baki, ta rasa gane a ina take a lokacin saboda tsabar gigicewa da tsananin azaba. Wani irin huci yake hannunsa yana riƙe da wuyansa ya shaƙe ta, idanta ya furfuto, shi ma haka nasa. Cillar da ita ya gefe, kanta ya buga da gefen kujera, ya ba da sautin ƙum. Bel ɗin jikinsa ya sa ya kwanci, ya naɗe ta a hannunsa, ya nufe ta kamar zakin da aka kwanto daga cikin keji. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade